Mu san tarihinmu. Jama'a barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin. A yau za mu duba tarihin ƙofar Mazugal da ke birnin Kano. Ita dai ƙofar Mazugal da ke birnin Kano an gina ta ne tun cikin ƙarni na 12, wato zamanin sarkin Kano Gijimasu ɗan Warisa da yake mulki a birnin Kano. Kamar yadda Alhaji Ahmad Bahago ya tabbata a littafinsa na tarihin unguwannin Kano da ganuwar Kano da ƙofofinta, ya tabbatar da cewa ita dai ƙofar Mazugal tana ɗaya da cikin ƙofofi na farko wanda sarkin Kano Gijimasu ɗan Warisa ya fara ginawa a lokacin da yake assasa ginin ganuwar Kano. Asalin mazaunanta maƙera ne da suka shahara wajen sana'arsu. Sukan ƙera dukkan kayan da ake amfani da shi, musamman kayan yaƙi wanda akan zo daga ko'ina domin a siye su, ire-iren makamai irin su mashi, takobi, garkuwa da sauransu. Tun da yake maƙeran kewayen suna da yawa, don haka ne aka samu zuga-zugai masu yawa domin zuga wuta ta tashi ta ba da ɗumin da ake buƙata. Waɗannan zuga-zugai da ake hura wuta su ake kira mazugai, har kuma suka zama ana kiransu mazugal. Ita kuma ƙofar ta samu suna daga wannan suna da ake kira mazugal, wato daga mazugai ko zuga-zugai. A wani ƙaulin kuma an ce mazugal wani bamaguje ne wanda yake yawan zama a ƙofar tsawon zamani, duk wanda zai wuce ya san shi a wannan ƙofa. Don haka ne mutane suke kiran wannan ƙofa da suna Mazugal, wato dai wannan bamaguje.